Karfe 5 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamar sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A gobe Asabar ne musulmai za su soma da azumin Ramadana kamar yadda aka sanar ɗazu-ɗazun nan da ganin jinjirin wata a Saudiya. Za ku kuma cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da izinin kwashe iyalan ma'aikatanta na ƙasa da ƙasa da ke Burundi. Kazalika za mu je Amurka, inda za mu je da kwana biyu bayan ganawa tsakanin Donald Trump da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda suke. Musoma da tarayyar Najeriya. Gobe ne musulmai Najeriya kamar yadda aka sanar za su bi sahun takwarorinsu na duniya wajen fara azumin watan Ramadana da zaran sarkin musulmi ya tabbatar da ganin jinjirin wata da yammacin yau. Azumin watan Ramadana dina daga cikin ginshiƙin addinin musulunci kamar yadda yake a rubuce. Farfesa Mansur Isa Yalwa, ɗaya daga cikin manyan malaman Islama a Najeriya, ya mana tsokaci akan ibadar kamar haka.
Watan Ramadan wata ne mai daraja a wurin musulmi, kuma ɗaya daga cikin watanni 12 da suke da alaƙa da rukunan musulunci. A watan Ramadan Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya riski watan gaba ɗayansa to ya azumce shi. Faman shahida minkum shahara falyasumhu. Tun daga farkon watan har zuwa ƙarshen sa lokaci ne mai daraja mai albarka. Bayan ibada ta azumi akwai kuma sauran ibadodi na nafila da sallolin nafila da ake yi da sadakoki da karatun Alkur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, da kuma ciyar da miskinai wanda Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka sai mutum ya yi ƙoƙarin samun waɗannan falaloli gaba ɗaya, ibadoji dukan wanda ake yi wa Allah neman kusanci gare shi da su, dukansu ana yin su a cikin azumi.
Farfesa Mansur Isa Yalwa kenan. Muna ɗauke da cikakke hirar da Bashir Ibrahim Idris ya samu da shi dangane da wannan wata mai rahama. Kuma kamar yadda aka ji da farko, ƙasar Saudiya ta sanar da ganin jinjirin watan Ramadana, abin da ke nufin cewa gobe Asabar zai zama ranar farko kenan na watan Ramadana, kuma ranar da al'ummar musulmi a faɗin duniya za su fara gudanar da ibadar azumi. Rundunar 'yan sandan jihar Anambra kenan da ke Najeriya ta kama wasu masu safarar ƙananan yara tare da kwato 18 da aka yi safarar su a wannan yankin. Kwamishinan 'yan sanda Ikiyoye Uru Tugu ya yi wa manema labarai ƙarin haske kamar haka.
Case of those three kids who were found dead in the fridge is still very, very fresh and very to be
Mun samu nasarar binciko gawar yara uku daga cikin waɗannan yaran 18 a ƙarƙashin gada. Abin baƙin ciki da takaici ne a ce irin waɗannan yaran ba sa gaban iyayensu.
And if you look deep, deep, it's part of negligence.
Ba ƙaramin ƙalubale ne a matsayina na kwamishinan 'yan sandan jihar nan.
There's nothing wrong in prayers, seeking for prayers, but not at the expense care and welfare and custody of our children.
Idan za ku yi dogon tunani, wannan sakaci ne na iyayen yara. Ya kamata a dinga kula da yara saboda amana ce gare ku. Ku kula da yaranku. Za mu ci gaba da bankaɗo irin waɗannan barna da ake aikatawa a faɗin jihar nan.
There's nothing wrong in prayers, seeking for prayers, but not at the expense care and welfare and custody.
A halin yanzu yaran za mu ci gaba da tsare su da kuma gudanar da bincike kafin mu hannunta su ga hukumomin gwamnatin jihar nan.
Daga Najeriya sai ƙasar Ghana, inda shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya tabbatar wa al'ummar kasarsa cewa gwamnatinsa za ta tada kuma tattalin arzikin ƙasar tare da mai da ta cikin hayyacinta, duk da kwa abin da ya bayyana a matsayin mummunan yanayi na rashin kuɗi da ta gada daga gwamnatin baya. Da yake jawabi a zauren majalisar dokokin ƙasar, Muhammad ya ce a yayin da yake yaƙin neman zaɓe ya ɗau wasu alƙawura na ganin cewa an samu sauyi, kuma tabbas sauyin zai zama gaske kenan a wannan ƙasa. A ɗaya gefen yana bayyana takaicinsa ganin halin da jama'a ke ciki. Ga kaɗan daga cikin jawabin nasa.
Our catastrophic debt position has also severely impacted infrastructural projects that should have been completed.
Mummunan yanayi na kangin bashi da muke ciki ya yi mummunan tasiri a kan ayyukan samar da ababen more rayuwa waɗanda ya kamata a ce an gama su a halin yanzu.
Currently, there are 55 stalled projects due to the default of debt and subsequent restructuring, with a total value of $2.95 billion not disbursed.
Yanzu haka akwai wasu ayyuka guda 55 da suka tsaya cik sakamakon wannan matsala ta bashi, lamarin da ya sa aka saɓa wajen biya, abin da ya kai ga sake fasalinsu, inda yanzu akwai dala biliyan 2 da miliyan 95 da ba a biya ba.
The stalling of these projects is expected to result in a cost overrun of about 15 billion cedis. The stalling of these projects is expected to result in a cost overrun of about 15 billion cedis.
Ana ganin tsayawar da waɗannan ayyuka suka yi zai janyo asarar CD biliyan 15.
Mr. Speaker, notwithstanding this gloomy background, I remain committed to leading this government and taking every necessary step
Mai girma kakakin majalisa, duk da waɗannan manyan matsaloli, na ƙudiri aniyar jagorantar wannan gwamnati tare da ɗaukar duk wani mataki da ya kamata domin dawo da tattalin arzikinmu cikin hayyacinsa tare da aiki da al'ummar ƙasarmu domin ciyar da Ghana gaba.
to reset our economy, getting things back on track, and working with the good people of our country to build the Ghana we want.
Fassarar kalaman shugaban ƙasar Ghana kenan. Ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar sun bayyana matuƙar damuwarsa kan matakin kamfanin Orano, ɗaya daga cikin kamfanonin mallakar ƙasar Faransa, na dakatar da aikin tsaftace muhalli a cibiyarsa da ke Cominak, arewacin ƙasar kenan Agades, sakamakon takun saka da ya shiga tsakanin shi da gwamnatin mulkin sojan ƙasar. Alasan Barka na ƙungiyar farar hula na Cosgrax a jamhuriyar ta Nijar ya yi tsokaci a kai.
Abin da duk rikicin da ya shiga tsakanin Orano da Niger, bai kamata ba a ce an sai da wannan, tunda wannan hakkin talakawa ne. Wannan yana zai cuta ma al'umma, zai cuta ma lafiyarsu, zai cuta ma muhalli. Ya kamata Orano ta yi shi wannan abun. Suna jin daɗi da Niger ko ba su jituwa da Niger? Idan shi ne muka ce ma ya kamata, duk kullum muna haɗi, muka ce ai wannan doka inda take wannan abun bai yi ba sosai, tun a ce sai an bari an hudda. In aka bari aka hudda kenan, gashi ai mutum yana iya taya ce shi ba zai mai da ba. Amma in aka ce in aka huddo ton in uranium guda, sai a gyara ta, a sa maida ta cikin muhalli yanda ba ta cuta mutane, yanda ake yin shi a Faranshi Orano la Hugue. Mun san yadda ake yi, muna da labari duk komi yadda ake yi kenan. Haka ne ya kamata a yi shi.
Fassarar ko in ce Alasan Barka kenan na ƙungiyar farar hula ta Cosgras a jamhuriyar Nijar. A ƙasar Chad, shekara ɗaya kenan da Yaya Dilo, shugaban jam'iyyar PCF, abokin hamayya kuma kane ga shugaban ƙasar Marshal Muhammad Debi Itno, aka kashe shi a wani hari da sojojin ƙasar suka jagoranta akan hedikwatar jam'iyyarsa ranar 28 ga watan Fabrairun shekarar 2024. An zarge shi da kai hari a harabar hukumar leƙen asiri a jajibirin mutuwarsa. Hukumar ƙasar ta Chad sun sanar da cewa Yaya Dilo ya rasu ne bayan da aka yi musayar wutar da shi. Bayan shekara ɗaya da mutuwarsa dai babu wani labari da ya biyo bayan, kamar yadda hukumomin ƙasar suka ɗau alkawali na gudanar da bincike da kuma sanar da sakamakon wannan bincike. Mai magana da yawun gwamnatin ƙasar Gassim Shatif Muhammad ya yi nadamar mutuwar jagoran 'yan siyasa, ko in ce wannan jam'iyya ta PCF, Yaya Diallo, amma ya nuna cewa hukumi da aka kai wa hari a lokacin sun mayar da martani ne biyo bayan wannan tarnaki daga ɓangaren 'ya'yan jam'iyyar ta PCF. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin faɗaɗar yaƙi a Sudan, abin da ta ce zai taimaka wajen haifar da mace-macen mutane saboda tsananin yunwa a sassan ƙasar, musamman yankunan da ke fama da rikici. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Gargaɗin shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na majalisar Volker Turk ya zo ne kwana guda bayan da hukumar abinci ta duniya ta dakatar da aikin bayar da abinci na wucin gadi a Sudan. Rahoton majalisar ya bayyana cewa ƙasar na dab da fadawa wani ƙazamin yaƙi, abin da ke nuna fargabar ɓarkewar tsananin yunwa da kuma ƙaruwar laifukan yaƙi da asarar ɗimbin rayuka. Volker Turk ya shaida wa taron hukumar kare haƙƙin ɗan adam ɗin a Geneva cewa za a fuskanci barazana mai munin gaske da ba a taɓa gani a ƙasar ba. A watan Afrilun 2023 ne yaƙi ya ɓarke a ƙasar tsakanin masu fafutukar kujerar mulki, wato shugaban mulkin soji Janar Alburhan da kuma tsohon mataimakinsa wanda ke jagorantar dakarun kai ɗaukin gaggawa da suka rikide zuwa 'yan tawayen RSF, Hamdan Dagalo. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa tsananin yunwa ya fantsama a yankuna biyar na ƙasar Sudan ɗin, baya ga fantsamar kwararar 'yan gudun hijira a yankin Darfur.
A gaishe ki, Shamsiya Haruna. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce yana son cimma matsayar takwaransa na Amurka Donald Trump domin kamo bakin zaren cacar baka da ta barke tsakanin su kan batun dokokin filaye na noma a ƙasar da na kawar da ƙasar ta shiga batun kawo ƙarshen rikici kenan tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas a kotun hukunta manyan laifuka wanda Afirka ta Kudu ta garzaya da zargin Isra'ila da aikata kisan kiyashi. Hauwa Haliru Gwangwazo na ɗauke da Ci gaban labarin.
A watan Fabrairun da muke ciki ne shugaba Donald Trump ya sanar da katse tallafin da Amurka ke baiwa Afirka ta Kudu bayan da ya bayyana rashin gamsuwa kan wata doka da Ramaphosa ya rattaba wa hannu da ta ƙunshi karɓe wasu filaye daga hannun jama'a idan buƙatar hakan ta taso ba tare da biyan komai ba. Baya ga ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar da ƙasar Isra'ila mai ƙawance da Amurka a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya. Ramaphosa ya sanar yayin wani taro a Johannesburg cewa yana so ƙura ta lafa bayan dokar da Trump ya ayyana na katse ba su tallafi, ko da yake ya bayyana shirin sa na zuwa Washington DC domin gyara alakar su. Duk da cewa Ramaphosa bai faɗi irin yarjejeniyoyin da yake fatan za su kulla da Amurkan ba, amma ana kyautata zaton za su shafi harkokin kasuwanci, alakar ƙasa da ƙasa da kuma siyasa. Ƙasar Afirka ta Kudu dai bata dogara 100% kan tallafin Amurkan ba, to sai dai ana fargaban hakan zai shafi yarjejeniyar kasuwanci tsakanin Amurka da wasu ƙasashen Afirka, wanda ke ba su damar shigar da kayayyaki cikin ƙasar ba tare da kuɗin fito ba.
A gaishe ki Hawa Halir Gwangwazo. A tsibirin Comoros, yayin da ake shirin soma Ramadana, gwamnati ta ba da sanarwa a jiya Alhamis cewa ta ɗau wasu jerin matakai domin daƙile tashin farashin kayayyaki. Shirin ya haɗa da karya haraji, daidaita abinci da kuma ƙarin wutar lantarki. Daidai lokacin da jita-jita ke cewa Isra'ila na shirin tsawaita wa'adin rukunin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta da ke tsakaninta da ƙungiyar Hamas zuwa makonni 6 nan gaba, ƙungiyar Hamas ta buƙaci ƙasashen duniya su matsa ƙaimi ga ƙasar ta Yahudu don ganin ta yi biyayya wajen shiga rukuni na biyu na wannan yarjejeniya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
An dai ci gaba da tattaunawa da nufin kaiwa ga cimma jituwa don shiga rukuni na biyu na yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Hamas a zaman da ake ci gaba da yi can a birnin Alkahira na Masar. Su dai wasu bayanai sun ce duk da yadda ƙungiyar ke cewa a shirye take ta saki ilahirin fursunonin da ke hannunta don kulle yarjejeniyar dindindin, Isra'ila a nata ɓangaren ta ki amincewa da wannan tayin, inda maimakon shiga rukuni na biyu kai tsaye take son tsawaita wa'adin rukuni na farko na yarjejeniyar zuwa akalla makonni 6 a nan gaba, wanda zai baiwa dakarunta damar ci gaba da zama a sassan yankin na Falastinu. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa ƙasar shi na da fatan ci gaba da girki dakaru a Gaza na tsawon gwamman shekaru. Kalaman da ke zuwa duk da ƙoƙarin da ƙasashe ke yi na ganin ƙasar ta Yahudu ta janye daga karfa-karfa da take yi wa Falastinawa a kusan dukkanin yankunan su. Falastinawa dai na cike da fatan ganin an cimma yarjejeniyar, musamman lura da yadda rukunin farko ke shirin kawo ƙarshe a gobe Asabar, a wani yanayi da al'ummar yankin ke shirin tashi da azumin watan Ramadana.
A gaishe ki Azima Bashir Aminu. Shugaba Volodymyr Zelensky zai gana ko kuma ya gana kai tsaye da shugaban Amurka Donald Trump a yau Juma'a fadar White House, karo na farko kenan da shugabannin biyu suka gana tun bayan da Trump ya yi gaban kansa wajen fara ganawa da shugaban Rasha da zimar kawo ƙarshen yakinta, ko kuma ya fara neman tattauna da Rasha da zimar kawo ƙarshen yaƙi da Ukraine. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Tuni dai shugaba Trump ɗin da Zelensky suka cimma matsayar amincewa da yarjejeniyar da za su sanya wa hannu a yau, wadda a ƙarƙashin ta Amurka za ta mallaki wani kaso mai tsoka na ribar haƙo ma'adanan ƙarƙashin ƙasar da Ukraine ɗin ta mallaka. Daga cikin sauran batutuwan da ake sa ran yarjejeniyar za ta ƙunsa, akwai kafa gidauniyar sake gina Ukraine, wadda gwamnatin ƙasar za ta riƙa zubawa kaso 50 na kuɗaɗen shigar da take samu, yayin da ita kuma Amurka za ta ɗauki nauyin shafe lokaci mai tsawo tana tallafawa ƙasar ta fuskar tattalin arziki da zaman lafiya, sai dai banda irin tallafin soji da ta riƙa bata a baya. Ukraine dai na cikin sahun gaba a tsakanin ƙasashen da suka mallaki ɗimbin arzikin ma'adanai na tama da karafa da kuma lithium bai ga man fetur da iskar gas. Sai dai akasarin ma'adanan ƙarƙashin ƙasar na Ukraine na kwance ne a yankunan da a yanzu suke ƙarƙashin ikon Rasha, wadda bayanai suka ce tuni shi ma shugabanta Vladimir Putin ya yi wa Amurka tayin mallakar wani kaso na ribar haƙo ɗimbin arzikin da ke yankunan da ta ƙwace. Kuma ga dukkanin alamu shugabannin biyu za su cimma matsaya a kai.
Nura Ado Suleiman kadda.